Wannan wata hanya ce ta zuwa makarantar Nana Asma'u Muradin Islamic Academy da ke namba 2 layin makabarta a hayin Ɗanmani, Kaduna. Makarantar da ta yaye kimanin ɗalibai 130, kamar yadda shugaban makarantar Malama Aisha Abubakar Abdullahi ta bayyana mana.
Muna yaye ɗalibai karo na shida ne a cikin wannan makaranta, wanda akalla mun yaye ɗalibai a cikin makarantar nan ya kai 130 kawo yanzu. Kuma alhamdulillah, yanayin yadda muke gudanarwar muna samun ci gaba a matsayinmu na mata, sa'annan kuma ba masu ƙarfi ba. Gaskiyar magana, ana buƙatar taimako daga al'umma, musamman gadar da take sada ɗalibai da wannan makaranta. A yanzu haka wurin ni da kai ba za mu iya wucewa haka ba, kuma a haka iyaye suke turo 'ya'ya cewa su zo wannan makaranta. Sa'annan muna da rauni na azuzuwa da wurin zama, duk da Allah ya azurta mu da masallaci jikin makaranta, amma muna da ƙarancin abubuwa da dama. Sai dai aikin addini mutum bai kasawa. Haka nan muke daurewa muna gudanarwar, Allah yana taimakon mu gwargwadon ƙarfin mu, amma lallai muna buƙatar taimako inda za mu samu.
Allah mai iko, na Allah ba sa ƙarewa, domin nan take al'ummar da suka halarci taron suka fara ba da tasu gudunmawar, ciki har da shugaban kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited, wato Alhaji Hassan Ibrahim, wanda ya je gane wa idanunsa buƙatun makarantar da suka haɗa da buƙatar gina gadar da ke ƙoƙarin raba al'umma da makarantar da kuma ƙarin ajuzuwa da makarantar ke buƙata. Daga ƙarshe mun samu zantawa da Alhaji Hassan Ibrahim.
Abubuwan da suka ja hankali na kuma saurara shine karatun wasu bayan Allah wanda suka gabatar, ma'ana 'yan sauka kenan. Akwai wasu ayoyi da suka kira suka karanta. Wannan ayoyi gaskiya duka wanda ya saurara sai ya ji a jiki kamar da shi ake, domin wani wa'azi ne suka rinka fara a cikin wani ayoyi. Allah Ubangiji ba su ladan wannan karatu da suka gabatar a wannan guri, kuma Allah ya sa su yi na tsoron Allah. Allah Ubangiji albarkaci wannan makaranta. Allah Ubangiji kuma ya sanya albarka a cikin dukkanin karatu da gabatar. Karkashin wannan da suka gabatar, wannan kamfani nawa na MIS Construction Nigeria Limited, akwai abubuwa da yawa wanda na sa raina wanda zan ba zan iya faɗe shi a nan ba, amma dai insha Allahu rabbi zan ga menene zan yi a kan makarantar, tun daga kan gadon da kuma ita cikin makarantar. Insha Allahu rabbi duk abin da ya samu za mu ba da gudunmawa da izinin Allah ta'ala.
Malam Aminu Ibrahim Sautus Sunna yana ɗaya daga cikin manyan baƙi da suka halarci taron, ya yi kira ga ɗaliban da suka yi saukar kamar haka.
Wato saƙona ga waɗannan ɗalibai shine su nemi albarkar Alƙur'ani, da su da sauran ɗalibai na musulunci baki ɗaya, saboda a rayuwa kullum abin da ake nema albarka. Ittifaƙan abin da aka ittifaƙi yanzu a duniya kaf, hatta ƙasar Makka da Madina da Alƙur'ani ya sauka, babu ƙasar da take yawan mahaddata Alƙur'ani irin Najeriya. Ga ilimin ya yawaita, amma babban abin da muke buƙata yanzu ga mahaddatanmu da waɗanda suke karatu da sauka, a nemi albarkar Alƙur'ani, dan Alƙur'ani littafi ne mai albarka. Allah ya ce: "Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun." A wani guri Allah ya ce: "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab." A wani guri Allah ya ce: "Wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun." Suna nan da yawa wanda Allah ke nuna littafi ne mai albarka. Wato idan Allah ya albarkaci rayuwar mutum a rayuwar duniya, zaka ga ko da abu kankani ya samu, Allah ya samu wadatar zuci da kwanciyar hankali, sai ya gama lafiya. Kuma kar su watsar da Alƙur'ani nan da yawa. Idan an yi sauka kuma sai a ajiye, tilawa ta gagara. A yi ƙoƙari a riƙa bita, a riƙa karanta Alƙur'ani da neman albarkarsa da neman lada wajen Allah. In Allah ya albarkaci rayuwar mutum, an yi nasara. A misali ɗaya zan cika shi da shi. Ka kalli misali yanzu tsakanin karya da saniya mace. Kaga saniya sau ɗaya take haihuwa a shekara, kuma ɗa ɗaya tak. Karya sai ta haihu sau biyu a shekara, wata shida shida, kuma ta haifi 'ya'ya 10, 12, 8, 7. Kuma masu cin shanu su suka fi yawa, masu cin naman karnuka ba su da yawa. Amma sau nawa ka taɓa ganin garken karnuka? Amma garken shanu kaga babu iyaka, duk da ƙarancin haihuwa da take shi. Wannan yana nuna mana idan Allah ya albarkaci abu, ko ni kankanta sa, sai a cimma nasara. Mu yi ƙoƙari mu nemi ilimi ko yaya yake, mu yi aiki da shi, mu nemi albarka. Sannan in an sami ilimi mai yawa, nurun ala nur. Muna fata waɗannan ɗalibai Allah ya yi ma rayuwa albarka, da mu da su dukkanin matsayinmu na ɗaliban ilimi. Muna fata Allah ta'ala ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Allah kuma ya yi mana jagoranci, ya kai mu watan Ramadana, ya amintar da mu daga dukkanin sharri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aikin alkhairi baya kaɗan, hakanan kuma baya yawa. Dalilin da ya sa kenan shugaban makarantar ta Nana Asma'u Maradun Islamic Academy, wato Malama Aisha Abubakar Abdullahi, ta ba da lambar asusun ajiyarsu ga masu buƙatar ba da tasu gudunmawar.
A muna da account number 2302002166 UBA, amma Aisha Rabiu Abdullahi. Ina cike da murna kuma in ne masa fatan Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah mai da kowa gidansa lafiya tare da iyayen 'ya'ya.
To sai mai fatan Allah Ubangiji ya ba da ladan niyya. Ɗaliban da suka yi sauka kuma Allah ya sa an yi na tsoron Allah.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abubakar Aliyu Bukar.